A bara dai ne hukumar inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara ta ɗauki matasa maza da mata su 1,500 aikin wucin gadi ƙarƙashin ɓangaren aikin yi wa al'umma hidima na shirin tada kuma da tattalin arziki sanadiyar cutar corona da aka fi sani da NG-CARES a turanci. Wannan dai taron horaswa ne da ilmantarwa na yini ɗaya da hukumar ta shiryawa matasan a wani ɓangare na sharar fagen yaye su daga wannan shiri. Taron ya dai shaidi gabatar da maƙalu daban-daban kan abin da musamman ya shafi dabarun tsimi da tanadi da kuma somawa da tafiyar da ƙananan sana'o'i.
Na tabbatar da yanzu zamanin da muke ciki, mutane sun san da cewa tallata sana'a abu ne mai mahimmanci, saboda za ka ga mutane za su zo su tallata sana'ar su ga social media. Za ki ga kuma insha Allah wannan abu zai taimaka sosai, saboda wanda ka sani da wanda bai sani ba, idan ya ga talla ya ga mazauni, sai zo ya sai sana'a.
Akwai sharuɗan da sai an cika su sannan su wayannan bankuna ko kuma al'ummomi ke iya cin gajiyar bashi ko kuma karɓar bashi.
Sannan shi wanga amfanin buɗe account ɗin, da yawa mutanen mu na karkara gaskiya ba su da wanga shi account ɗin da aka magana. To muna ba da shi, muhimmanci shi yana da yawa, saboda ta shi ne za ka samu wasu bashi da kaka biya da wasu ma cinikayya a cikin a sauƙaƙe.
Shugaban hukumar, Alhaji Umar Muhammad Na Kwada, ya ce hakan na da manufar ganin shirin ya ci gaba da yin tasiri ga rayuwar matasan ko bayan an yaye su.
Ayyuka kamar sharan masallatai, gyaran makabartu, sharan asibitota, gyaran magudanun ruwa. A cikin shekara ɗaya da suka yi cikin wannan shiri na NIPW, kowane daga cikin waɗannan matasa ya karɓi jimlar kuɗi ₦180,000.
Shirin da ya ba da wata dama ga matasan su yi tambayoyi daga masana ta ɓangarora daban-daban da kuma samun amsoshi kan abin da ya kamata su yi bayan an yaye su daga wannan shiri, yayin da kuma matasan suka bayyana aniyarsu ta amfani da ababen da suka koya a wurin taron yadda ya kamata. Ana dai sa ran ɗaukar rukuni na gaba na matasan da za su gudanar da waɗannan ayyuka nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.